Cin amana ne ƙarara fitar Gwamna Abba daga jam'iyyar NNPP, in ji uwar jam'iyyar a lokacin da take martani kan bikin karɓar gwamnan Kano da jam'iyyar APC ta yi a ranar Litinin a Kanan. Jam'iyyar ta ce matakin da gwamnan ya ɗauka cin amana ne ga NNPP, jagoranta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma al'ummar jihar Kano da suka ba jam'iyyar nasara a zaɓe. Da yake magana a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, mai magana da yawun NNPP na ƙasa Ladipo Johnson ya ce Kwankwaso na jin an ci amanarsa, amma ya jaddada cewa batun ya shafi dukkan mutanen Kano. Ya ce sauya sheƙa ba tare da tuntuɓar jama'a ba cin amana ce, kuma ya ƙaryata cewa Abba zai iya zama gwamna ba tare da goyon bayan Kwankwaso ba. A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na NNPP Ibrahim Ƙaraye ya ce duk da raunin da jam'iyyar ta ji, har yanzu tana da ƙarfi a Kano. Ya ƙara da cewa an ware shugabannin jam'iyyar daga ba gwamna shawara, yana mai cewa rikicin cikin gida ba shine dalilin sauya shekar gwamnan ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai ya sauya sheƙa zuwa APC tare da 'yan majalisar dokokin jihar Kano 22 da 'yan majalisar wakilai 9. Ya ce ya ɗauki matakin ne bayan shawarwari masu faɗi a jihar domin ƙarfafa mulki da hanzarta ci gaban na Kano. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.